Mu ƙara mai ƙarfin gwiwa ya ci gaba da wannan abun alheri kan shi yake ma, saboda ranar gobe kiyama wannan abubuwan duk za su taimaka mishi an tun nan duniya har zuwa gobe kiyama.
Yau ne ranar da muka wo gangami duka yankin gundumar Ɗan Isan Katsina bisa jagorancin Ɗan Isan Katsina Alhaji Salim Yusuf. A wakilcin shi muka taho, ni mai garin Rimaye na zo na jagoranci wannan tawagai a bisa umarni da jagoranci na mai girma Ɗan Isan Katsina, hakimin Rimaye, domin mu zo wajen ɗan majalisa Alhaji Salisu Hamza Rimaye, kuma ɗa ne a Rimaye, kuma sarkin yaƙi ne na wannan gundumar tamu, gundumar Ɗan Isan Katsina. Mun zo wannan ziyarar ne tare da yi mashi godiya da nuna farin cikinmu a bisa ayyukan alkhairi wanda yake jagoranta, wanda aka yi mana, kuma ayyukan alkhairin da mai girma a gwamna Dr. Umar Raɗa ya yi a wannan gundumai. Muka zo domin mu nuna farin cikinmu kuma mu yi mashi godiya akan al'amuran alkhairi da aka yi mana. Wannan ita ce makasudin da muka zo wannan guri na ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kankiya kuma ɗan Rimaye. Akwai aƙalla ka ga mun yi godiya akan ya gyara mana masallatai, kuma masallatan nan shekara aru aru tun lokacin Sardauna aka gina su, ba a taɓa gyaran su ba sai wannan karan a wannan gwamnati ta mai girma Dikko Raɗa, a bisa jagorancin ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kankiya aka zo aka gyara masallatan. Wani abu ne na farin ciki da ɗumbin tarihi. Wa'annan masallatan sun fi shekara 100, yau aka zo aka gyara su, aka mai da su na zamani, aka zamanantar da su. Tsakani ga Allah na abu ne na farin ciki. An gyara na Kunduru, an gyara na Rimaye, kuma yi mana alƙawalin za a gyara na Sukuntuni, kuma za a gyara na Nasarawa. Wannan kuma muna godiya akan wata makaranta mai bene mai aji shidda wadda ya zo ya jawo ta aka yi mana ita a Rimaye. Wallahi idan ni kini ne chairman na SBMC na makarantar Rimaye Model Primary School, ina tabbatar maka kowane aji a Rimaye Model Primary School babu wani aji ɗaya da yake da ƙasa da ɗalibi 60. Akwai ma ajin da yake da ɗalibi 148. Yau ga mun samu wannan benin, za mu rago yaran nan mu sa su gurin nan. Wannan abin ne mana farin ciki, wannan abin mun ji daɗin shi, wannan abin muna godiya ƙwarai da gaske ga Dr. Umar Raɗa. Wallahi wannan abin alkhairin da aka yi mana mun ji daɗin shi. Kuma ka san muna cikin yankin da muke fama da rashin tsaro, so mun kira ga ɗan majalisa wannan a guri na police station division wanda aka gyara mana ko aka yi mana sabo, an kusa gama shi saura ƙiris. Kuma wannan al'amari muna da buƙatar cewa asibiti wannan police station a gyara shi. Abin da ya sa akwai takaici ƙwarai da gaske, idan ka samu insurgency a Rima ko ka samu wani farmaki ko ka samu wani abu wanda akalla wannan daga Rima zuwa Kankiya aƙalla kilomita 26 ne. Akalla duk yadda za a yi, duk yadda za ka buga waya daga can a tado 'yan sanda ko jami'an tsaro wanda za su zo su taimaka ma wannan yankin district ɗin. Akwai inda district ɗin daga gurin shi, daga district cikin district ɗin kan ka je Kankiya kana da ɗaukar kilomita 40. Ya za a yi division ɗin Kankiya serving ɗin wannan district ɗin? Saboda mu mun riga mun shiga tsakiya, nan Musawa, nan Kusada, Kankiya ta ware can nesa. Shi yasa muka roƙi a yi mana wannan police station. Kuma mai girma gwamna yana ta bada kuɗi ana ta wannan police station. Wannan police station mun gode, mun gode. Muna kira kuma muna roƙo a taimaka shi wannan police station ɗin a samu a buɗe mana shi. Sannan akwai hanya da mai girma gwamna wadda ta ratsa district ɗinmu duka, wadda ta tashi tun daga Raɗa, daga inda ta taso ne ta zo Raɗa, ta zo Kunduru, ta Kadanya, ta ratsa har za ta ɓillo min hanyar da mu wadda take linking duka Rima district ɗin. Da Rima district karkace take, amma dalilin wannan hanyar za ta dunkule guri guda.
Da in za ka je ziyara daga Rimaye zuwa Kunduru, sai ka zagaya daga nan ka koma gidan mutum ɗaya, daga gidan mutum ɗaya ka koma Kankiya, daga Kankiya ka dawo Raɗa, sannan ka kurɗo ka shigo. Yau in an mana wannan hanya, za mu tashi daga Rimaye ne straight ka shiga Kunduru. Wannan hanya ta mana daɗi, mun ji farin cikin ta kuma mun gode, kuma muna ƙara godiya. Allah ya ba mai girma gwamna ƙwarin gwiwa da jagoranci yadda yake taimakawa ƙwarai da gaske na talaka. Duk hidimar shi in ka kalle ta, hidima ce wadda yake taimakon talaka kai tsaye, yake yin abin da ke taɓa talaka kai tsaye. Wannan muna godiya ƙwarai da gaske.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato mun gode ma Allah maɗaukakin sarki mai kuma mai komai da ya kama wannan lokaci da kuma ba mu dama, shi hakimi da turo da mu da wasu muladai da wakilin shi, mu zo mu yi godiya ga shi iya abin alheri da yake shi wani ɗan majalisa. Ya gyara masallatai, masallacin Rima da sauran masallatai da yawa ya gyaggyara su. Ƙauyuka ma kuma yana iyakar ƙoƙarin shi yana yi. Shi ne muka kawo mai ƙarin ƙarfin gwiwa da ya ci gaba, kuma mai fata alheri, yana mai addu'a Allah sa fi haka, kuma Allah ba shi damar yin ayyuka fiye da wannan. Ga ƙarin matsala abin da yake taimaka mu marayu, su ma yana ta wannan. Saboda haka muna fatan alheri, mun zo mu mai godiya, mu ƙara mai ƙarfin gwiwa ya ci gaba da wannan abun alheri. Kan shi yake ma, saboda ranar gobe kiyama wannan abubuwan duk za su taimaka mishi an tun nan duniya har zuwa gobe kiyama. Saboda haka muna mai fata alheri, Allah sa albarka, Allah sa fi haka. To akwai ɗan bukatun da ba a rasa ba, wanda ya san su kuma a ƙara tuna su kansu na Rima ɗin, su ma akwai bukatun su. Kuma uwa su, to su can suna buƙatar dam, mu ma Sukuntuni muna buƙatar dam. Muna buƙata a gyara mana masallaci kuma da sauran wurare. Duk ya alƙawarin ko insha Allah zai iya ka ƙoƙarin abin da zai yi. Madalla.
Alhamdulillahi, ba mazaɓata ba, na anshi baƙuncin mutane daga yankin mazaɓa masarautar Ɗan Isa, Rima District kenan. Abin da ya biyo bayan wannan, akwai wasu ayyuka na alkhairi wanda gwamnatin jihar Katsina a ƙarƙashin jagoranci na ta aiwatar, suka zaɓi su zo har gida su yi min godiya. Wannan shine dalilin zuwan su, ba wani abu ya kawo su ba illa banga su zo su gabatar da godiyar su ga mai girma gwamna da kuma ni da na jagorancin wa'annan ayyuka na alkhairi. Kamar yadda ka sani, duk lokacin da aka aiwatar da aikin alkhairi, bashin godiya kuma ana iya bujiro da wani neman roƙon. To alhamdulillah, mutanen gundumar Ɗan Isa sun zo sun gabatar da godiya na ayyukan alkhairi da aka yi kamar haka. Na farko, akwai aiki na one block of six classroom da ake gina a ita Rima Model Primary School. Akwai kuma babban masallacin Juma'a na ɗariƙa na garin Rima wanda aka gina. Sannan akwai yunƙurin mai girma gwamna wanda ya tashi zai ɗauki hanya daga garin Kadanya har ta ɓulle Kuraye, wadda ke da tsawon kilomita 30 da wani abu, wanda duk wa'annan ayyuka sun shafi ita gundumar Ɗan Isa. Sannan akwai islamiyya wadda ake gina a mazaɓar Sukuntuni. Sannan akwai masallaci da aka gina a mazaɓar Sukuntuni na Jataka. To duk wannan ayyuka, wasu mai girma gwamna ya yi su, wasu kuma mai girma minista ya yi su, amma duk ni na jagorancin wannan aiki. Shine suka zaɓi su zo su ce mana sun gode, kuma sannan su ƙara gabatar da wasu ƙorafe-ƙorafen su. A lokacin zuwan su, mutanen ƙaramar hukumar, mutanen Rimaye sun roƙi da cewa duba la'akari da yanayin da ake ciki na ƙarancin wutar lantarki, kuma babban masallaci ne wanda shi ne ake gabatar da sallah ranar Juma'a, suna buƙatar mai girma gwamna ya sanya musu sola. Sannan at the same time kuma mutanen Sukuntuni su ma, jin daɗin abin da ya faru a garin Rimaye, sun roƙi da a gyara musu masallacin su kamar yadda aka gyara na Rimaye. Sannan su ma mutanen Kunduru, kamar yadda mai girma gwamna ya gyara, aka sa aka minista ya sa aka gyara masallacin Kunduru, su ma sun roƙi a sanya musu sola. Sannan mutanen Rimaye da mutanen Sukuntuni sun ce in tuna mai girma gwamna akwai wani alkawali da ya yi lokacin kamfen, sun roƙi dam. To in Allah Ubangiji ya bada iko, suna bara wannan abubuwa kamar dam a garin Sukuntuni da dam a Rimaye. Wannan su ne abin da ke tsaye da su. Kuma alhamdulillahi, na ji daɗi, na yaba da ƙwazonsu na ganin cewa an musu abin arziki, sun biyo har gida sun zo sun yi godiya.
So gaskiya ta ƙara mun ƙwarin gwiwa, saboda ko Allah subhanahu ta'ala ya ce wala in shakartum la azidannakum, idan kuka gode mana sai in ƙara muku. So duk lokacin da gwamnati ko wani da cikin gwamnati ke wani abin arziki, godiya tana da muhimmanci domin take ƙara mashi ƙwarin gwiwa na cewa ya ci gaba da yin wannan aikin alkhairin. Bi iznillahi, ƙaramar hukumar Kankiya, kamar da na faɗi a wata hira da muka yi da kai, ayyuka ga sunan cikin ƙaramar hukumar Kankiya ba ma ka iya lissafawa, da wanda mai girma minista ya kawo, da wanda mai girma gwamna ya kawo, da wanda ɗan majalisar na tarayya ya kawo, da wanda mu kuma muke yi da kuɗaɗen aljihunmu, ba ka iya lissafa. Suna magana aiki ne, insha Allah mai girma gwamna baya da matsala a ƙaramar hukumar Kankiya, zai ci zaɓen shi 100%. Sannan na yi kira gare su a matsayin su na mutanen da ke cikin karkara su tabbatar da cewa zaɓen da za mu gabatar nan da sati 3 yana da matuƙar muhimmanci. Kada wani ya tunanin zai zauna gida ne ya je zaɓen mai shugaba. Kowa ya tashi ta je dangwala, ya tabbatar da cewa da sa hannun shi aka zaɓar da wannan shugabannin, ya raka su da addu'a. So alhamdulillahi, fatan alheri ga ƙaramar hukumar Kankiya da jihar Katsina gaba ɗaya da ƙasa ta Najeriya gaba ɗaya. Really, babu wani shugaba da kake ganin za a ce a ƙarƙashin shugabancin shi su al'ummar da yake shugabanta sun ci kansu cikin wani hali. To really, mutanenmu na Najeriya da ƙasa ta akwai ɗan matsaloli na rayuwa wanda yake na harshe, amma ina masu albishir da kuma su fatan cewa bi iznillahi wannan abubuwan da ake ciki za su zama alkhairi, tun daga mai girma shugaban ƙasa zuwa mai girma gwamna zuwa chairman ɗin da za mu zaɓa na gobe, da kuma mu da wakilansu. Bi iznillahi, tun daga sanatan mu da ɗan majalisar mu na tarayya, bi iznillahi akwai ayyuka na alkhairi baje-baje na nan take. Kuma Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya da tsaro a ƙaramar hukuma ta da kuma jihar Katsina gaba ɗaya.